Daga cikin matsalolin zamantakewan aure akwai rashin zaman mai gida a gida, ko shigowa gida latti da daddare. Wani mai gidan bai tashi shigowa gidansa sai ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 da daddare, kuma tun da safe ya bar gida. Saboda haka bai da lokaci wa matarsa, duk da cewa wannan matsala ce ta mazajen, amma akwai laifin matan a ciki fa. Idan ka ga namiji baya son zama a gidansa, in ya fita da safe sai da daddare ke shigowa, to akwai matsalar matan a ciki. Wannan haka ne ko ba haka ne ba? Domin idan kin cika mace, ai bai isa ya daɗe a waje ba. Idan har kin cika mace, duk inda ya je Allah Allah yake kawai ya dawo gidansa domin ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ai cewa manzo Allah ya duk da cewa hadisin akwai dha'af ciki, idza nazarta ilaiha sarratka, in ka kalle ta za ta faranta maka rai. To shi ba ruwan shi da kowa a waje sai ke dan nan da kike cikin gida. Saboda haka duk inda ya tafi hankalin shi na gida, yana cikin tashin hankali, ba zai samu nutsuwa ba har sai ya dawo gida ya same ki, hankalin shi ya kwanta. To yawan latti na shigowa gida iya daga cikin abin da yake jawo wannan damuwa. Kuma maganinsa shine ke ki jawo hankalinsa, ki iya shirya kanki ta yadda za ki iya jawo hankalinsa zuwa gida. Shi namiji ba a masa tilas, ba a masa tilas. Amma abin da za ki yi mai tilas ɗin, za ki iya jawo shi cikin dabara. In ƙarfi kike ji da shi, ya fi ki ƙarfi. Idan kuɗi kike ji da shi, ya fi ki kuɗi. Ɗan dabara ne da iko, ya fi ki komai. To amma ke Allah ya baki wani ƙarfin da shi ba shi da shi, ki amfani da wannan ƙarfin kuma shine dabara, shine dabara, dabaru irin na mata. Allah ya baku komai, sai dai wa'ansu ba su san yadda za su yi amfani da su ba. Mai gida baka shigowa gida da wuri, shikenan ki ɓata rai ya zama faɗa. Wallahi wannan ba shine maganin ba. Wa'ansu dabarun suna nan daban-daban daban-daban, wanda ba nan za mu tattauna su ba.